Dai kunya wata aba ce wacce ke da matuƙar mahimmanci a cikin al'umma a ɓangaren addini da kuma al'ada. A sakamakon yadda akan samu wasu a cikin al'umma ba sa jin kunya, wasu kuma a same su da kunya. Al'umma mabambanta sun mana fashin baƙi akan mahimmancin kunya a cikin al'umma.
Sunana Muhammad Awal. Kunya gaskiya abu ne mai kyau wanda har addinin Musulunci ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya magana akan kunya. Saboda haka kunya abu ce mai kyau sosai a addini da kuma a al'adance. Kullum ana son idan mutum za ka yi magana da farko ya zama na magana da za ka faɗa da baki ta zama ta yi daidai da abin da yake a zuciyarka. To da an samu akasin haka, dole idan za ka fitar da wannan kuma idan ba zai iya kallon ɗaya idan ya haɗa shi don ya faɗo abin da ya kamata ya gaya masa ba, dole sai ya kau da shi.
Baba Gambo Gasa. Ita kunya, Hausawa ma sun ce kunya maruɗa. Ita kunya ana son mutum ya kasance yana da ita, saboda alkunya, in mutum bai da kunya za a ga ko mu'amala ma ba a cika son yi shi, saboda zai zama fitsararre ne. Amma in ko mutum yana da kunya, to za ka ga ko magana ko wani abu ne, an san cewa ai wane yana da kunya. Ana son mutum ya zama mai alkunya. Duk mutumin da yake da kunya, kana kallon shi, sai idan wani abu ya mu'amala ta haɗa ka da shi, zai ji kunyan ya aikata wani abu wanda bai da kyau.
Ana Comrade Awal Tahir. Ita kunya wata aba ne, halitta ce, abu ne wanda take ginuwa a cikin kamalan ɗan adam. Akwai ta ido, domin kamar yadda Hausa suka wani karin magana cewa ko kunya tana jin kunyan idon iyaye. To lalle kunya akwai shi a kamala, akwai shi a ido. Domin kamalaka ita ke ta samar maka da kima da daraja da za a ji kunyanka. Idan wannan kamala da kiman ba ta, to za ta fita a idonka, domin kai ma za ka aikata abin da zai kawar da wannan kunya a idonka ne. Kamar yadda manzon Allah ya faɗi cewa zalamta sai fa suna ma shi ita, idan baka jin kunyan al'umma to sai ka aikata abin da ka so.
Malam Abdullahi, wato kunya yana nufin kamar abin da kake jin nauyi, kana jin nauyi ko na aikata wani abu ko na wani saboda darajar shi. Idan aka ce kai mashi wani abu ba za ka yi ba, ko kuma an kai abu kai mashi daga baya ka zo kana nadama, ka ji in ka gan shi za ka ɗan riƙa ɓoyewa ko ka ce wa mutum mutunci, wanda daga baya a zo a abin nan kaga kai ne baka da gaskiya, kaga za ka ji kunyan shi. Ni da ka gan shi za ka riƙa kakkaucewa kana ɓoye mashi.
Mutum mai kunya ya yake a cikin al'umma?
Eh, mutum mai kunya da ka gan shi za ka gan shi kamali ne, za ka gan shi natsatse. Mara kunya ko yana yin abin da ya ga dama ne. Mai kunya za ka gan shi kamali ne, kamalallen mutum ne duk inda yake. In ya ga mutane lafiya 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 cikin ladabi da lumana.
Sunana kamar yadda kowa sani Ali Group Ibrahim. To kunya dai wani abu ne wanda a hakikanin gaskiya abu ne wanda ya samu asali daga irin iyayen da mutum mai kunya ya samu. Domin tarbiyya ta kunya musamman take. In aka ce mutum mai kunya ne, za ka ga duk wani abu na asha da Allah wadai baya ya dama ya shiga ta, saboda kunyar da ta mamaye shi wanda ya taso a cikin tarbiyyar da aka koya masa. Musamman a ce wannan gidan gidan masu kunya ne. Ka san ita kunya wani abu ne mai tsada wanda ta fi dacewa da 'ya'ya mata. Su dai maza suka samu sun yi nasara, amma tabbas in dai maganin kunya ake, duk ɗan adam kowane irin kabila ne shi, kowane irin addini ke, zai so a ce masa wannan ya ce mai kunya, don a nan ake tunanin kirki, nan ake tunanin riƙe al'umma da riƙe baya na al'umma inda suka samu kansu a duniya.
Sunana Alhaji Balarabe Umar. In ka ga mutum yana so ya yi magana ya kau da fuska, to yana gudun yanda za ka yi reaction ɗinka ne, yanda kai ma fuskanka zai juya, tunda ya san maganar da zai faɗa ba magana ne mai daɗi ba. Ya san watakila kila ka ɓata rai, to in ya juyan zai sake dawowa, zai faɗa ne saboda tunanin watakila idan ya kalli fuskanka ba zai iya faɗa ba. To amma in ya kau da kai ya faɗa, ya riga dai ya faɗa, sai kuma ya kalli fuskanka sai ya ga reaction ɗinka. Inda zai kalle ka haka zai ce kai ba zan faɗa mashi, zai fasa. To amma bari ya kau da kai saboda kar ya kalli fuskanka ya kasa faɗa, sai ya gama faɗa sannan ya juyo.
To wannan ya nuna kunya a ƙwayan ido yake kenan?
Akwai kunya.
Ok, to shi baki ba shi da kunya kenan?
A'a, baki ba shi da kunya. Abinda zuciya ya ce ya faɗa shine yakan faɗa.
Ok, amma ido kuma yana
A ido yana da kunya. Gaskiya Allah ya sa mashi kunya, musamman idan irin namu nan munan 'yan arewa.
To da fatan al'umma za a zamanto masu kunya a duk inda kuke. Ƙarshen wani rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya.